Mai gaggawa, ita duniya ita ce mai gaggawa, nan da nan za ta ƙare. Baka gani ba? Ku tuna mana, ba kwana-kwanan nan kuke ta wanne zan ɗauko muku ne? Misalan ne suna da yawa. Ha? Kwana-kwanan nan kuka ɗau gora da tsintsiya, ko kun manta? Ha? Kun manta? Ba ku ɗauka ba? Gora da me? Kuka shiga hanya, kuka je canji ko da gora. Ko kun manta? To ina aka kwana ne? Yanzu gorar wa aka kwaɗa wa gorar ne? Wa aka kwaɗa wa gorar? Shi nake tambaya. Allah ya sauke. So da haka ita duniyar saurin ƙarewa ne da ita. Kwanan nan kuka yi zaɓe, shi ma gashi har an fara lissafin watanni. Kwana-kwanan nan za ka ga duniyar nan ta ƙare. Kwanan nan aka ce an ga wata, mun fara azumi jiya jiya nan. Yanzu kafin ka ce meye sai ka ji an ce an gama. Saboda haka ku bi duniyar nan da sauƙi, abin nan da sauƙi, a sannu sannu. Shi yasa Allah ya kira ta al'ajila. Daman Larabawa suna kiran abin da yake da gaggawan tafiya ajil. To ita lahira, ita duniya ajila ce, mai saurin ƙarewa. To mai son wannan mai saurin ƙarewa, ajjalna lahu fiha ma nasha'u. To za mu gaggauta bashi a cikinta abin da muka so. Duk ƙwazonka na nema a duniya, Allah zai baka abin da ya so ne, ba abin da ka so ba. Sai dai ƙa'ida ita ce, galibi wanda ya nemi duniya ba zai samu. Galibi wanda ya zuba jari ya yi kasuwanci zai ci riba. Wanda ya zauna ya yi karatu zai samu certificate. Wanda ya zauna ya koyi likitanci zai zama likita. Wanda ya zauna ya koyi injiniyanci zai zama injiniya. Don haka Allah ba yana zargin ka nemi duniya ta hanyar da ake neman ta ba ne. A'a, yana zargin ka nemi duniya ta hanyar da ba a neman ta, ko kuma ka nemi duniya ta rufe maka ido ka bar neman lahira. Shi ne abin zargi. Sannan za mu bashi, summa ja'alna lahu jahannama yaslaha, sannan mu sanya masa jahannama ya shige ta, tunda bai nemi lahira ba. Ya shige ta mazmuman, abin zargi, madhuran, abin korewa. Wa man arada al-akhirata, wanda yake neman lahira kuma, wasa alaha sa'ayaha, amma yayi aiki irin nata, yayi ƙoƙari irin nata. Lahira ba a neman ta sai da ƙoƙari. Duk wanda ya shiga aljanna to za a ce ni'ima ajarul amilina, yayi aiki ne. Sai dai aikin baya isarwa shi kadai, sai an hada da rahama. Shi kuma aikin da zai kai ka aljanna yana da ka'ida, sai irin na aljanna din, sai irin wanda Allah yake so. Shi kuma aikin da Allah yake so yana da ƙa'idodi guda biyu. Dole ne ya zama akwai ikilasi dan Allah ka yi, sannan kuma ya zama da cewa akwai mutaba'a, ka yi ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ma'anan ka zama mai kyamatar kowa, duk wanda ya saba fahimtar ka ya zama abokin faɗa, abokin gaba, har ka zama mai tsokana har da zage-zage. Wannan ba hanyar manzon Allah ba ce. To da haka, wa huwa mu'minun, kuma ya zama yana da imani.
Wannan sharaɗi ne babba, ba ka yin aikin shiga aljanna ba imani. Fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura, waɗannan ƙoƙarin su ya zama abin yabawa. Kullum numiddu, duka za mu ba su, Allah ba zai hana kowa ba. Ha'ula'i, waɗancan masu neman duniya za mu ba su duniya, wa ha'ula'i, da waɗancan masu neman lahira za mu ba su lahira. Kowa za mu ba shi min ata'i rabbika, daga kyautar Ubangijinka, wa ma kana ata'u rabbika mahzuran, kyautar Ubangijinka bata kasance mai iyaka ba. Allah yana ba wa kowa, musamman a duniya Allah yana ba wa kowa. Kar ka ɗauka in an baka a duniya ka zama na Allah. A'a, ba a auna kusantaka da Allah da duniya. Ina fata ana fahimta. Wani saboda Allah ya kyamace shi, ya la'ance shi, ya tsine mishi, shi yasa za a ba shi duniya da yawa. Wani saboda Allah ya ƙaunace shi, shi yasa za a hana shi duniya. Wani kuma saboda Allah ya ƙaunace shi sai a ba shi duniya. Ba ma'auni ba ne, duniya ba ma'auni ce ta kusantaka zuwa ga Allah ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka kada bala'i ya shigo ƙasa ka ce kawai dalili shine zunubanmu. A'a, ba shine kaɗai dalili ba. Wannan muna faɗa muku ku gyara tsakaninku da Allah. Zunubanku na iya sawa a kawo bala'i a ƙasa. Da ka ku tuba. Amma jarabawa tana iya yiwuwa don Allah yana ƙaunar ku ne yake jarabta. To mu kuma sai mu roƙe shi mu ce Allah, tunda dai kana da abin da za ka jarabce mu da shi in ka ƙaunace mu, ba yunwa da talauci da tsada ba, Allah ka jarabce mu mana da arziki. Allah muna so ka jarabce mu, ka ƙaunace mu, ka jarabce mu, amma dan Allah, Allah mun roƙe ka ka jarabce mu da arziki da ƙoshi da wadata. Ko kai ka fi son ɗaya, ka fi son talauci? A in dai kana son talauci sai mu ce to Allah ya shirye ka. Ko ma ce Allah ya baka talauci ba, yau ce Allah ya shirye ka. Talauci ai bala'i. Manzo Allah ma yakan roƙi Allah ya ce Allah ka raba ni da talauci. Ai talauci bala'i ne. Ka san mafi ƙarancin sharrin da talauci zai maka? Ka shawo kwana gidanku ka ga an taru da yawa, ka ce me ake yi a ƙofar gidan ma? Ce ai yarka za a ɗaura wa aure. Iya ƙarancin abin da talauci zai ba ke a aurar da yarka ma ba a sanar da kai ba, saboda an san ko an gaya ma ba abin da za ka yi. Allah ka raba mu da talauci. Saboda haka Allah zai ba wa kowa, kuma kyautar Allah ba mai iyaka ba ce. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka duba yadda muka fifita wasu akan wasu. Dan jarabawa ne. Wallahi ba wani abu ba ne, jarabawa ce kawai. To amma ku yi ƙoƙari ku ci jarabawar. Idan an ɗora ka akan mu, kar ka zalunce mu. Amma abin da yake faruwa a ƙasar nan bai na da ban tsoro. Ka duba tsadar abinci da ake fama da ita, har ma an rasa yadda za a yi, har ya kai ga ana tsoron ƙasar za ta shiga yunwa. Ka duba cewa irin bashin da ake ciwowa a ƙasar nan, amma wai duk da haka kuma a zo majalisa ana zargin cewa akwai yiwuwan wasu sun kwashi ba 30,000 ba, ba 30,000 ba, ba miliyan 30 ba, ba biliyan 30 ba, wai tiriliyan 30. Haba da Allah.
Tirela huɗu kenan.
Na shinkafa?
A'a,
Wato in aka sa irin 'yan dubu-dubun nan ko, in aka zuba a tirela sai tirela uku ta cika.
Saboda Allah, a ce wai wasu, wai ana zargin wasu, wai to an ce dai ba gaskiya ba ne. Shi ma wanda ya faɗa ɗin an ce yanzu wai ana ƙoƙarin a samu dai ya ceci kanshi da kyar. Ka san Najeriya kenan. In ka yadda ka ce a yi gaskiya, to yanzu kai ne abin tausayi. Haka Najeriya take nema ta zama. Mu kuma mun ce ba za mu yadda ta zama haka ba. Muna so Najeriya ta zama keke da keke, gaskiya da gaskiya. Wai wane ne ta sai malam?
Gaskiya.
Wai aka ce baki ta sai malam. Gaskiya da gaskiya ke. Allah ya sa mu dace. Don haka muna fatan Allah ya gyara mana ƙasar nan. Amma muna kira ga waɗanda suke da wato madafun iko, wannan magana bai kamata a ce ta tafi a haka ba. Na farko, bai kamata a yi hayaniya a majalisa ba, kamata ya yi a yi bincike. Na biyu, bai kamata fadar shugaban ƙasa kawai ta ba da ansa da baki akan wannan magana ba. A'a, kamata ya yi a tsaya a yi binciken keke da keke, a fito da bayanai ta ina ma aka samu kuskuren da aka yi tunanin akwai hakan in babu. Domin akwai wani abu da ya faru a ƙasar nan wanda zai nuna maka cewa dole fa a tsaya a yi bincike a ƙasar nan, ko ana so ko ba a so. An ce an wawure asusun ajiya na kuɗaɗen ƙasar waje a lokacin shugaban bankin da ya wuce, Emefiele ko wani ne, ka san sunan nasa ma wuyan faɗa yake. To an ce a lokacin an dinga kwasan kuɗin ma, wai sai a zo da jabin sa hannun wancan shugaban gaskiya. Wai sai a zo da jabin sa hannun shi kawai a kwashe kuɗi. To kaga gwamnati ta yi rauni. To tunda ana samun irin haka kuma a gano bayan gwamnati ta tafi, to ku idan an fara zargin ku, kada ku ji haushi, ku yi bincike domin kada sai kun tafi gaskiya ta bayyana. Allah ya sa mu dace. To Allah ya jarabci ba.
Sun ce ba ruwansu.
Na'am.
Sun cire hannu, sun ce ba ruwansu da
To Allah ya sa ba ruwan nasu. Amma ai duk wata magana, wato su sanatocin arewa kenan ko, sun ce ba ruwansu da maganar da shugabansu ya yi. Ai ba haka ya kamata su faɗa ba, ni a fahimta. Kamata ya yi su ce a yi bincike. Ina fata ana fahimta. Domin ba arewa kaɗai aka cuta ba, tiriliyan 3 ba arewa aka cuta ba, ƙasar aka cuta gaba ɗaya. Saboda haka batun wasu su zame su bar wasu a ciki bata taso ba, magana ce ta kawai a yi bincike. Allah ya sa mun dace. Walal akhiratu akbaru darajatin wa aktharu tafdila. Kuma lahira ita tafi mafi girman matsayi na ɗaukaka, kuma ita ce tafi fifikon daraja. Amma mutane ba ita suke nema ba. Whoever desires the quick passing transitory enjoyment of this world, we readily grant him what he will for whom we like. Then afterwards, we have appointed for him hell. He will burn therein, disgraced and rejected. Moreover, whoever desires the hereafter and strives for it with the necessary effort due for it, while he is a believer, then such are the ones whose striving shall be appreciated. On it, thus as well as thus, we bestow from the bounties of your Lord. In addition, the bounties of your Lord can never be forbidden. See how we prefer one above another, and verily the hereafter will be greater in degrees and greater in transgressing. Quran chapter 17, verses 18 to 21. Nan kuma za ku ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara da cewa, Allah the Exalted says, Man kana yuridu
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu harsal akhirati, wanda yake son amfanin lahira, nazid lahu fi harsihi, za mu ƙara masa akan amfanin da zai samu. Ba za a bashi iya abin da ya cancanta ba. In kai aikin lahira za a riɓanya maka, mafi ƙaranci a riɓanya maka 10. In kai aikin duniya to za a baka iya ƙwazonka. Shi ma Allah na iya ƙara maka abin da ake kira albarka. Kun san ita duniya abin da ake nema a cikin nemanta shine ka zama kana da albarkar nema, sannan kuma ka zama kana da albarkar samu, sannan ka zama kana da albarkar batarwa, sannan ka zama kana da albarkar tanadi. Wani yana da albarkar nema, in dai ya nema zai samu, amma matsalarsa bai da albarkar batarwa, bai san yadda zai kashe kuɗi ba. Daga yana samu amma yana batarwa ba kai baki. Wani yana da albarkar nema, yana da albarkar batarwa, amma matsalarsa ita ce bayi da albarkar tattali. Bai iya tattali ba. Dole ne ka yi ƙoƙari ka nemi albarkar nema, albarkar samu, albarkar ɓaddawa, albarkar tattali. In ka samu, ka san yadda ake tattali. Tattali ba wai ka ajiye kwabo kaɗai ba, a'a, ka san to in ka ajiye kwabo ya kai kwabo 10, to a ina ne in ka ajiye kwabo 10 nan za su iya zama kwabo 11? Abinda ake kira investment. Da yawa ba mu da shi. In kana so ka koyi wannan, a zamanin nan na yanzu har saminoni ake yi na koyar da mutane yadda ake tattalin kuɗi, yadda ake neman kuɗi, yadda ake tattalin kuɗi, yadda ake ɓadda kuɗi. Ko da yake wannan halin da ake ciki yana iya nema, yana iya karantar da mu, mu shiga taitayinmu, mu fara neman sanin yadda ake tattalin kuɗi da yadda ake ɓadda kuɗi. A halin nan da ake ciki, babban abin da za ka koya shine duk inda za ka kashe naira 10, to ka yi tunani zai yiwu ka kashe 5 ta isa, ta wadatar. Kar ka yadda ka kashe 10 ba tare da tunani ba. Sannan kuma duk abin da kake amfani da shi, to ka yi tunanin ya za a yi ba zai ƙare da wuri ba, ya za a yi in an samu ragowa a yi amfani da ita, kar a wulaƙanta, kar a zubar. Waman kana yuridu harsa duniya, wanda yake neman ladan duniya, nutihi minha, za mu bashi, amma wa ma lahu fil akhirati min nasibin, bayi da rabo amma a lahira. Whosoever desires the reward of the hereafter, we give him increase in his reward. And whosoever desires the reward of this world, we give him thereof, and he has no portion in the hereafter. Quran chapter 42, verse 20. This difference is very common in people, both their purpose and supplication.
Wannan bambanci na wani yana son duniya, wani yana son lahira, wannan sanannen abu ne a cikin mutane. Ga mu nan a masallaci yanzu da azumi a bakinmu, wallahi niyyarmu ba iri ɗaya ba ce. Niyyar wani ta fi ta wani. Kun san niyya ma ba ta zama a mataki ɗaya. A'a, niyyar mu duka Allah, to amma ba mataki ɗaya ba. Wani niyyarsa mai ƙarfi ce, wani tashi kuma mai rauni ce. To haka ma a addu'a, za ka ga wani yana da ƙoƙari a addu'a, za ga wani yana da ƙoƙari a addu'a, amma me yake roƙa? Duniya kawai. Shi yasa har a addu'a mutane daban-daban ne. Allah ya ba mu labarin cewa fa'iza ƙadaitun manasikakum
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Faminan nasi.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wa minhum.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ula'ika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Wallahu.
والله سريع الحساب.
Wato Allah yana magana akan aikin hajji, ya ce fa'iza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukanku na hajji, fazkurullaha, ku ambaci Allah, ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda da kuke ambaton iyayenku. Da akwai aikin hajji kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna yi ne a bisa tsarin Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma sai aka samu gurɓacewar karantarwa ta tsawon lokaci, aka kawo abubuwan bautar gumaka ciki. To a irin wannan aikin hajjin, idan sun gangaro daga Arafa an gama aikin hajji, sukan yi alfahari da iyayensu da kakanninsu da gidajensu da ƙabilunsu. Kowane shugaban ƙabila ya tsaya ya dinga alfahari, ya ce mu ne ƙabila kaza, mu ke da kaza da kaza. Ka san ƙabilanci, alfahari da shi yana ɗaya daga cikin abin.